Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. To, da zafi zafin su. Ah, gashi nan fa new set. Yawwa, kuna ina masu neman gyaran fata? Kuna ina? Hasken fata kike nema? Glowing kike nema? A'a, shining kike so fata ki ta dinga yi? Ba tare kuma da kin yi bleaching ba, wannan set ɗin naki ne. Wannan dai set ɗin da kuke gani duniya ne, in dai wajen gyaran fata ne. Ina masu cewa suna son fatan su ya zama kalan nawa, to ku zo ku yi amfani da set ɗin da nake amfani da shi. Yawwa, gashi na skin lightening and glow. Wannan set ɗin yana sa laushin fata, yana sa glowing, sannan yana sa haske. Ina wa'inda ba sa so su yi haske irin hasken nan sosai, suna son dai fatan su ya zama jikidin madara, to wannan set ɗin naku ne. Haka zalika ina wa'inda suke farare ne amma kuma fatan nasu ya ɗan yi samu matsala, sannan kuma ba sa so su ƙara fari akan farin su, to wannan set ɗin naku ne. Yawwa, farare za su iya amfani da shi domin gyara fatan su ya dawo ainihin kalan farin su. Haka zalika mai buƙatar fata ta ɗan haska za ki iya amfani da shi, sannan ba shi da wani illa, ko da kin daina amfani da shi ba ki da matsala. Saboda kusan kayan Sidrehan Beauty is natural. Ga kuma number wayan mu, don haka ki garzayo domin ki samu naki. Kar ku manta, Saudiya ko Najeriya, a duk inda kuke za ku iya samun kayan mu, za a yi miki delivery har ƙofar gida insha Allah a duk inda kike. Sidrehan Beauty ta ku.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙawazuci kashi na 29. Kamar Barau ne haka ta nufe shi da sanda, sannan ta tsaya a bayansa. Na ji an ce nan da jibi za mu tafi ko? Ta yi tambayar ba tare da fatan za a amsa mata ba, don ba ta ɗauka zai amsa ɗin ba. Amma cikin ikon Allah sai ta ji ya ce, "Mm." Wani guntun murmushi ne ya subuce mata na samun ƙwarin gwiwa yin wata tambayar. Dan Allah izinin ka nake nema, ina son da je ne wa iyayena sallama kafin mu tafi. Mug ɗin hannunsa ya ajiye akan tebul, sannan ya juya ya kalle ta. Zaman wa kike? Naka. Ta amsa da ɗan sakewa. Dan tunda suke a gidan ba su taɓa doguwar magana ba sai yau. Sai kin dawo. Kawai ya ce, sannan ya juya ya ci gaba da shan tea ɗinsa. Ta san eh yake nufi, don haka ta yi murmushi tana faɗin, na gode. Da sauri ta koma kan kayanta ta rufe su. Sannan ta fita daga kicin ɗin da hanzarinta. Sai da ta fita sannan ya ɗauke kansa yana ɗan jin tsaki. Sa'ad. Mun wuce gida Sa'ad, ɗaya daga cikin abokan aikinsa da suke tafiya gida saboda lokacin tashin aiki yayi, yi masa sallama. Gaba ɗaya hankalinsa na kan laptop ɗin da yake aiki da ita. Ya amsa masa da sai gobe. Juyawar da zai yi ga babu kowa a wurin sai shi kaɗai. Sai kuma masu aikin kwana da suka fara zuwa. Numfashi ya farza sanda ya miƙa hannu ya ɗauki wayarsa. Ganin shi da saura ya saka ya miƙe da sauri ya rufe laptop ɗin ya saka a jaka. Sannan ya kashe desktop ɗin da ke a kunne. Ya tattara duka kayansa ya kama hanyar barin ofis ɗin. Shi ɗin da a baya shine yake zuwa a ƙarshe. Sannan ya riga kowa tashi. Yanzu shine yake riga kowa zuwa wurin aiki, sannan kowa sai ya riga shi tashi daga aikin. Yanzu aiki yake tuƙuru domin cika alƙawarinsa. Wasu lokutan ko lokacin bacci baya samu. Domin da zarar safiya ta yi zai kama hanyar zuwa ofis. Baya tashi sai magariba ta kawo kai. Yana tashi zai je ya ɗauki Hamna Islamiyyar da ya saka ta, sannan su wuce gida. Zai zauna ya mata bita karatun da ta koya. Kafin ya girki ya wanke kayanta da nasa. Kana ya zauna aikin zanen da yake tare da su Abdul Jabbar. Wani lokacin baya kwanciya bacci sai ƙarfe 2 na dare, wani lokacin kuma sai dai baccin ya sace shi. A daidai gate ɗin Islamiyyar da ke unguwarsu ya faka. Yi magana da mai gadin kafin ya buɗe masa ƙofa, duk da ba shi da niyyar shiga. Ɗaliban makarantar da ya ga sun fita suka tuna masa da farkon lokacin da Hamna ta fara zuwa makarantar. Kullum sai ta yi kuka kan ba ta gane yaren da ake, kuma yan ajin suna ta tsokanarta, gashi ba ta jin yaren da suke. Hakan ya saka ya fara ƙoƙarin koya mata wasu kaɗan kaɗan. Duk da yanzu ya san zamanta cikin mutane zai sa ta koyi wasu abubuwan, kuma zai rage mata kaɗaici da rashin son shiga cikin mutane. Wani uban birki ya ci sakamakon arba da ya da wani abu da bai ɗauka zai gita shi ba. Ganin Hamna tsaye da wani malami ya saka ya fita daga motar kafin ma ya daidaita fakin ɗin.
Ya nufi wurin ransa a ɓace ba tare da sanin dalilin ɓacin ran nasa ba. Hamna. Zuwa yanzu ta fara sabawa da ɗaliban makarantar da take zuwa. A baya ne san ba ta son zuwa kusa da su, domin gani take kamar kyamar ta suke, bugu da ƙari ba ta jin yaren da suke. Gashi su ma ba sa jin wanda take. Karatun ma ba wani gane shi take yi ba. Sai da idan an mata karatu za ta koma gida ta karanta wa da larabcin, shi kuma ya fassara mata. Da haka ne take gane inda karatun ya dosa. Duk da dama can ta fi gane Alkur'ani, saboda tuntuni da ya fara koyar da ita. Hamna. Ta dakata jin an kira sunanta. A hankali ta juya ta ɗora korayen idanunta akan malaminsu da ke koyar da su hadis. Har so inda take binsa kawai take da kallo, domin ta san idan ta masa magana ba zai gane ba, shi ma kuma idan ya mata ba lallai ta gane ba. Dan yanzu ne take ƙoƙarin koyar yaran nasu. Malam Nasir, ta kira sunan da ta ji kowa na ajin suna kiransa da shi. Murmushi Malam Nasir ya saki yana ɗaga hannunsa, ya mata alama da gida zaki je? Ta gida masa kai da sauri, sai sake mata alama da ke kaɗai zaki tafi? Ta girgiza kanta, sannan ta nuna kanta ta ƙara da Dada, Dada, ya maimaita suna. Sai kuma tana da saurayin da ya kawo ta makaranta ya ce shi yayanta ne. Idan zai iya tunawa, tun a ranar ya ji ta kira shi da Dada. Hamna, sa'ad da ya kusa isa inda suke kira, hakan ya ɗauki hankalinsa gaba ɗaya zuwa kansa. Hamna ta kalli Malam Nasir, sannan ta nuna masa Sa'ad tare da faɗin Dada. Malam Nasir ya kalli Sa'ad, yana nazarin irin kallon da yake musu. Yana isa kusa da inda suke, ya sa hannu ya karɓi jakar da yake riƙe da ita, sannan ya kalle ta. Me yake a waje? Wallahi na ce kada ki sake fitowa waje ba idan an tashi, matsawar ba ni ne na zo ba. Ta kalle shi da nufin bashi amsa, irin kallon da yake mata ya saka ta kasa amsawa, ta mai da kanta ƙasa. Barka da rana yayin Hamna. Malam Nasir da ke kallon sa ya furta da murmushi. Duk da bai san wace magana suke ba, jikinsa ya bashi kamar Sa'ad ɗin faɗa yake mata, domin da Swahili yayi maganar. Wani matsiyacin kallo Sa'ad ya wurga masa, sannan ya ɗauke kai. Muje, ya furta yana kallon ta. Kafin ya riƙo hannunta ya ja. Baki saki Malam Nasir ya bi su da kallo, domin wancan karin da ya zo makarantar lafiya lau suka gaisa. Yanzu kuma me ya sauya? Suna zuwa wurin da ya bar motar a kunne. Ya buɗe gidan gaba ya saka ta a ciki, sannan ya rufe ƙofar. Ya zagaya ta ɗaya ɓangaren ya shiga. Har ya ja motar suka bar makarantar, idansa na kan Malam Nasir da shi ma yake kallon su. Hatta ƙofar gidan ma bata sha ba a gurin Sa'ad. Kamar wanda ke son huce haushi a kanta, haka ya buga ta da ƙarfi bayan ya shiga ciki. Hamda da ke kan gaba ta juyo a razana tana kallon sa lokacin da yake cire takalmin kafarsa. Kallo ɗaya idan ka masa zaka san ransa a ɓace yake. Waye wanda na gan ku tare da shi ɗazu? Tambayar da ya fara mata kenan bayan ya ɗago. Malam Nasir, ta amsa a tsorace tana ja da baya kaɗan. Ganin yadda yiwu kanta kamar zai kai mata duka. Kin manta da abin da na gaya miki cewar bayan ni ban yadda na ganki tare da wani ba? Baki san cewa ki mata aure ba ce? Ya haramta gare ki yin mu'amala da wanda ba mijinki ba? Hahuci yake yana tsare ta da ido. Ita dai jikinta ta kama wuri guda tana masa kallon tsoro. Dan ta lura da ransa ya ɓaci, kuma dalilin ta kula Malam Nasir. Da ta kai haƙuri ba zan sake ba, ta furta hawaye na sauko mata, kuma cikin sanyin murya. Ganin zuban hawayenta ne ya taimaka masa dawowa cikin hayyacinsa, har ya fara tambayar kansa abin da yake aikatawa. Gashin kansa ya riƙe yana rintsa idansa, sai kuma ya raba ta zai wuce. Ta miƙa hannunta ta riƙe nasa, hakan ya saka ya tsaya bai ci gaba da tafiya ba. A hankali ta matsa kusa da shi, sannan ta kewaye cikinsa da hannunta biyu, ta ɗora kanta a bayansa. Hawayen idon na sauka a kan rigarsa. Ta matse shi gam tana kuka, faɗi take yi ba za ta sake ba. Shi kuma ya kasa katabus, idansa kawai ya rintse. Yana jin kukanta da kuma wasu abubuwa da suke yawo a cikin kansa, tare da hoton ganinta da ya yi da wani namiji da ba shi ba. Abin ya tsaya masa a rai. Sun ji ba a haka tana kuka, kuma shi ya kasa rarrashinta. Da kire iya ƙoƙarin sarrafa fushinsa, sannan ya raba hannunta ya juya suka fuskanci juna. Ya isa, ki daina kuka. Ya saka hannunsa yana goge mata hawaye, sannan ya ɗora kanta a ƙirjinsa, ya rungume abinsa yana shafa kanta cikin rarrashi. In dai ba kya so na sake fushi da ke, kada ki sake kula shi. Ba ma shi ba, kada ki sake kula kowa, kin ji? Ta gyaɗa masa kai da sauri tana jan hanci. Huci ya farzasa na kwanci hankali yana ƙara riƙe ta a cikin jikinsa. Bakinsa na motsi kamar mai son fitar da wani abu, amma ya rasa me yake so ya ce din. Pedro. Kwana biyu an ce min kullum kana asibiti, me kake zuwa yi a can? Muryar Ibrahim ta fito tar cikin wayar da ke kara a kunnensa. Ina ruwanka, ka cika tambaya. Ya faɗi yana ɓata fuska, yana jin sautin murmushinsa. Yayi, ai labari ya riske ni kan ana yawan ganin ka tare da Amina. Na baka shawara? Idan har ka ji cewa kana santa, kar ka tsaya sanya. Mahaifin yarinya mutumin arziki ne. Duk da akwai jita-jita akan yarinya kan bata da asali. Ka gama?
Sai an jima. Pedro da ya shiru yana sauraron sa ya katse kira. Sannan ya leƙa ya kalli ƙofar waɗanda Amina da Malam Yakubu suka fito. Amina riƙe da kayan da suke zaman asibiti da shi, yayin da Abu yake kan gaba. Kun shirya kayan? Ya tambaya yana nufa inda suke. Eh, na shirya. Bari na je na taho da mai motar. To, ya juya ya basa a nan tsaye. Amina da Abu suka bi shi da kallo. Duk da Bayahudi ne, yana da kyakkyawar zuciya, sannan ga girmama manya. Faɗin Abuwai, Amina ta gyaɗa kai. Ban sani ba ko ka lura da wani abu a zaman ka da shi. Na haka yana da ƙarancin ilimin addini. Abuwai ya dariya. Ni ma na lura da hakan, irin hakan na faruwa ga mutane irinsa, waɗanda suka kasance musulmai, kuma suka tashi a ƙasar da ke da ƙarancin mabiya addinin musulunci. Tun fara na so na masa magana a kai, amma kuma sai na yi tunani kan bai kamata mu katsalandan a rayuwarsa ba daga taimakon da ya mana. Mu bari mu gama saninsa tukunna. Amina ta gyaɗa kai lokacin da ta hange shi ya dawo a mota hayan da ya taho da ita. Daga nan ta Kano ya je ya ɗauki hayan mota shi da Mudi wadda za ta mai da su gida. Guru. Wani bature ka ce? Wanda ya kawo masa rahoton yana ganin Amina da wani bature ya gyaɗa kansa sau biyu cike da tabbatarwa. Ƙwarai ko oga. Wani wanda bai jima da zuwa garin nan ba. Kuma kwanaki na gan shi da Mudi ƙanin Ira wanda yake ƙasar waje. Hatta da jinyar malam da ya kwanta asibiti shine ya zauna tare da su. Idanuwansa ya kankance yana dunkule hannunsa a lokacin da ya tuna da maganarsa da Mati ta ƙarshe. Da hannu ya salle shi, sannan ya kira Damulo ya ce masa zai je ya dawo. Ina za ka je, oga? Damulo ya masa tambayar yayin da yake ƙoƙarin tafiya. Juya ya aika masa wani ɗan iskan kallo. Kai ubana ne da dole sai na faɗa maka inda zan je? Damulo ya saurin girgiza kai yana bada haƙuri tare da kamba mashi. Ya ja wani dogon tsaki sannan ya juya ya ci gaba da tafiya yana tasbihi. Har ya san da ɗakin Mati yake bai daina sake-sake ba. Shiru yana kallon Mati da yake wasu duba-dubansa a cikin ƙwaryar tsafinsa. Bayan da ya faɗa masa da abubuwan da ke bakinsa. Ka yi sake guru, domin wannan baturen da kake batun cewa ana ganin ta da shi, shine guguwar da za ta hana ka sakat a garin nan. A halin yanzu shi ma ya fara santa. Kuma idan ka ce za ka ja da shi a kanta, shi ma ba gama garin mutum ne zai ƙyale ka ba. Dabarar da ta saka ma na ce ka aure ta kafin ya zo, shine idan har ka riga da ka mallake ta kafin shi, ba zai ganta ba ballantana har ta kai ga ya fara santa, har ta kai ku ga jayayya a kanta, wanda daga ƙarshe kai ne za ka yi rashin nasara. Ban taɓa rashin nasara ba, ba zan fara akan wannan ba. Zan kawar da shi sannan na auri Aminatu ko da ba ta sona. Idan kuma ita ma za ta zame min matsala sai na kashe ta. Domin akan ɗaukaka ta da kuma saka tsoro na a ran kowa ba abin da ba zan yi ba. Mati ya yi gajeriyar dariya. Ba a nan gizo yake saka ba, guru. Na san ka ɗauki rayukan 'yan adam kamar kiyashi, baya maka wahalar ɗauka. Amma waɗannan rayukan biyu za ka shafa maka kafin ka ɗauke su. Wannan baturen da kake gani ba kamar sauran mutane yake ba. Zuciyarsa cike take da duhu wanda ya lulluɓe duk wasu sirrikansa. Ba za ka iya cewa shi wani irin mutum ba ne, ba za ka taɓa sanin inda ya dosa ba. Akwai tarin rikitattun abubuwa da dama game da shi. Ko me zai biyo baya, na faɗa maka cewa ni ne zan yi nasara. Ya miƙe zai fita. Ka kula, cewa boka. Bai amsa bai yi ficewarsa yana tsara yadda zai ga bayan wannan batura. Zara. Ikon Allah, Dimple, ki ci hankali mana. Faɗin sama da ya saka ta a gaba yana kallo. Yayin da take loma girkin mama wanda take wa tsawon lokaci. Ka bar da ci ya sama. Da ya kewa girkin mama na tsawon sati 2. Idan na ci wannan kuma ban san sai yaushe zan sake ci ba. Mama da Sama suka kalle ta cikin yanayin tausayi. Wasu amaran idan aka yi auren suna sauyawa, amma ban da Zara. Babu abin da ta ƙara ban da rama fiye da wanda ta yi lokacin aurenta. Ga ruwa ki sha. Adali da ke tsaye a gefe ya miƙa mata ruwan gora. Ta karɓa tana murmushin jin daɗin ganin ‘yan uwanta da ta yi kewa. Jibi za ku tafi ko? A'a, gobe ne. To, Allah ya kai mu gobe. Ai za mu miki rakiya in Allah ya yarda, cewa Adali. Wai da gaske? Ta faɗi cike da jin daɗin da yake nunawa akan fuskarta. Ƙwarai da gaske, mai martaba ne ya turo mana da saƙon haka. Amma na ji daɗi gaskiya. Ranar haddar tana gida, musamman da Saddiƙa ta zo, haka suka yi ni suna abu ɗaya, kamar wanda suka shekara ba su ga juna ba. Da ta zo tafiya ma sai da ta yi wa mama sabon kuka, da kyar ta tafi tana ta matsa ƙwalla. Direban da ya kawo ta shi ya zo ya ɗauke ta. Suna isa gida ta zube a falo tana hutawa. A nan ta yi sallar isha'i sannan ta koma ɗaki ta yi wanka. Ta sauya tufafi daga wanda ta fita da su zuwa wasu marasa nauyi. Bata ɗora girki ba domin dama na iya cikinta kawai take yi. Ita kuma ta cika cikinta da tuwon mama. Shi wanda take zaman nasa ba cin abincin ta yake ba. Don haka ta hutar da kanta, ta kama aikin haɗa sauran kayanta da bata ƙarasa ba. Tana tsaka da aikin aka turo ƙofar ɗakin. Hamad, gashi an kammala komai, sai ka bata. Faɗin Umar da ya bashi sauran takardunsu. Ok?
Kawai ya ce, ya sa hannu ya karɓa. Umar ya shiru yana kallon sa. Wai har yanzu baka haƙura ka ɗauki auren nan a matsayin ƙaddara ba, Ahmad? Ya kalle shi kaɗan. Na haƙura da me? Menin kake nufi ko farin ciki na? Kukan kun san idan na ƙi abu na ƙi shi har abada. Idan ina son abu kuma babu mai soya min ra'ayi a kansa. Don haka kar ka sake tada min wannan maganar. Dan ba dan takawa ya saka baki ba. Da ta na yi abin da za ta nemi saki da kanta. Dan ni ban isa na sake ta ba. Idan na sake da laifin duka kaina zai dawo. Don haka yanzu bayan da na iya sama da mata can tare. Za ta ci gaba da kasancewa matata har zuwa lokacin da za ta gaji da kanta ta nemi saki. Jin sautin dariyar Umar ya saka ya kalle shi. What's funny? Umar ya girgiza kansa. Babu. Kawai dai sakarcinka nake gani ƙarara a cikin kalamanka. Maimakon ya tsaya su ci gaba da maganar, sai ya juya ya buɗe ƙofar motar sai ya shige. Har yau mota ki Umar bai ce masa komai ba. Glass ɗin motar ya sauke ƙasa sannan ya ce, "Ka matsa min daga cikin mota, in ba haka ba za ka faɗi." Umar ya yi murmushi mai sauti sannan ya matsa daga cikin motar. Yana matsawa ya ja motarsa da gudu. Murmushi ya sake yi tare da nema masa shiriya a wurin Allah. Ko dai koma gidan bai shiga ciki ba, sai da ya jira delivery na abincin daren da zai ci da ya yi. Ya amsa sannan ya shiga. A falo ya ajiye ledojin da ya shigo da su, daga nan ya ɗaga kansa sama ya kalli stairs, domin ya san zuwa yanzu ya ci a ce ta dawo. Saman ya nufa sannan ya ci birki a ƙofar ɗakinta. Shawara ya tsaya yi, shin ya ƙwanƙwasa ko ya ajiye mata a ƙofar ɗakin kawai? In ya so idan ta fito sai ta ɗauki kayanta. Sai kawai yanke ya buɗe ƙofar ya shiga. Ai gidansa ne. Yana da ikon shiga ko ina a san da ya so kuma a yanda ya so. Yana buɗe ƙofar ya tsaya yana kallon yadda ta razana da jin buɗe ƙofar tasa. Tana gane shi ne kuma sai ta sauke kanta ƙasa. Ɗakin ya bi da kallo sannan kayan da take shiryawa. Barka da dawowa. Kamar kullum yau ma bata samu amsa ba, kuma hakan ba shi ke sa gobe ta masa sanin da zuwan ba idan ya dawo bayan ya fita. Wannan kayan fa? Ya tambaya yana kallon jakunkunan da ta shirya. Kayana ne na sakawa, sai kuma abubuwan da zan buƙata. Kar ki tara tarkace da yawa. Iyaka jaka ɗaya ma kawai ta wadatar. Sannan bayan tufafin ki kar ki ɗauki komai. Ta masa wani irin kallo na ban gane ba. Ya kalle ta da ƙananan idansa. Ke kurma ce ko me? Ta yi saurin girgiza kai, ganin yana shirin fusata. A'a, Allah ya baka haƙuri. Na fahimta. Ya wurga mata harara kamar idansa zai faɗi, sannan ya miƙa mata takardun da ya zo da su. Ki adana su da kyau. Ta sa hannu biyu ta karɓa tana amsa masa da to. Ya juya zai fita sai ya sake juyowa ya kalle ta. Akwai abin da kake buƙata? Harara ya sake wurga mata ya haɗa da tsaki, sannan ya fita ya bar mata ƙofar ɗakin a wankali. Numfashi ta sauke kamar wacce ta ginkimi gidan a kanta, sannan ta nufi ƙofar ta rufe. Jingina ta da ƙofar tana sauke ajiyar zuciya. Wannan mutumi? Ta furta da wata ‘yar guntuwar raha ɗauke a sautinta. Ta yi tsaki tare da girgiza kanta, ta nufi kayan domin sake musu shiri. Domin dole ta cire wasu kayan. Lokaci-lokaci take murmushin abin da ya faru ɗazu. Wani lokacin idan ya abu ya bata haushi, sai wanda zai bata dariya, haka yake. Sa'ad, ni fa yanzu abin yana bani mamaki. Wai Ahmad ne ya yi aure? Kuma wai Dimple aka aura masa? Abin abin dariya, abin mamaki. Ya faɗa ta cikin wayar da suke yi shi da Maryam. Lamarin Allah kenan. Sai dai ka san dole ta yi zaman haƙuri don ka san halin mutumin. Ya gyaɗa kansa. Wannan haka ne. Ya kamata na kira ta na bata haƙuri. Ya kamata. Ai da nan naje gida, na ji Amina zancen kwanakin nan ka dage ka mai da hankali akan aikinka yadda ya dace. Allah ya taimaka, kuma Allah ya sa takawa ya duba aikin da kake tukuru, ya cika maka burinka ɗan uwana. Murmushi mai sanyi da ta tuna masa da wani buri nasa da a halin yanzu ya jingine shi a gefe. Sai ya cika alƙawari ya sauke wani nauyi kafin ya koma kansa. Amin sister, dare yayi sosai, sai da safe. Suka yi sallama ya ajiye wayar sannan ya tattara hankalinsa kan system ɗin da yake gabansa. Yana aikin zanen episode ɗin da za a yi. Ga tarin takardun da ke ajiye a gefe wanda ya zana da pencil. Tun yana aiki a cikin hayyacinsa bacci na rinjayensa har bacci ya ci ƙarfinsa. Ya kwanta a nan falo kan sofa yana bacci. Ya bar system ɗin a kunne. Hamda yake kwance a ɗaki tana ta juye-juye ta kasa bacci domin yanzu sun saba kwanciya tare. Ko da yaushe sai ya riƙe ta a jikinsa take iya bacci. Ɗazu ta ce ya zo su kwanta, ya ce aiki zai yi. Ta kwanta kafin ya ƙarasa. Yanzu kuma da ta ji shiru ta san bacci ne ya kwashe shi a fala. A hankali ta tashi zaune tana sosa kanta, mayafi ta ɗauka ta ɗaure kanta. Sannan ta sauka daga kan gadon ta nufi falo. Kasancewa ƙofar ɗakin a buɗe take, tun daga ciki ta hangi hasken system ɗinsa da ke kunne, wanda ta haska mata shi kwance a kan sofa. Yanayin kwanciyar tasa gaba ɗaya a takure yake, ga takardun da ke riƙe a hannunsa bai sake ba. Tausayinsa ne ya kama ta, ko da yaushe aiki yake ba dare ba rana, kuma duk domin ta ba don kowa ba. Takawa ta zuwa falon tana tafiya a hankali, A saitin fuskarsa ta tsugunna tana kallonsa, kafin ta sa hannu ta ja takardun da ke riƙe a hannunsa ta ajiye. Hakan ya saka ya buɗe idonsa ya kalle ta. Hamna, baki bacci ba har yanzu? Ko faɗuwa kika yi? Ya tambaya yana kallon ta idanuwansa cike da bacci. Kanta kawai ta girgiza tana kallon sa. Bacci ne ya ɗauke ni ba tare na ƙarasa aiki na ba. Ya furta yana ƙoƙarin tashi zaune, dai sauran saka hannayen da ta tafi kafaɗinsa, ya koma ya kwanta yana kallon ta. Lala habatu dada. Ka kwanta kawai dada. Ya girgiza mata kai. Ya za ki iya bacci ba tare da ni ba? Mu je mu kwanta kawai. Ta sake mai da shi, ka koma ka kwanta. Sai ya kwanta din yana kallon ta. Ke kuma fa, zan koma ɗaki na kwanta. Ta miƙe da nufin komawa ɗakin, ya riƙe hannunta. A hankali ya jawo ta ta dawo kan kujerar, ya gyara mata kwanciya a jikinsa, sannan ya riƙe ta yadda ba za ta faɗi ba. Abu na kamewa kawai ta yi, ta kasa motsa jikinta saboda firgicin da ta shiga. Don abin ya zo mata a bazata, gaba ɗayanta akan jikinsa take. Kuma ya riƙe ta sosai gashi bata takura ba. Za mu iya bacci a haka? Ya faɗi da muryar bacci kuma a saman kanta. Amma muryar tasa kawai ya isa ya hana ta sukuni, don kamar mai raɗa haka ya mata magana. Hamna. Sai da safe. Ta ƙi kanta kawai lokacin da ya sake rungume ta. Ita dai ta kasa motsi, jikinta kawai ta saki. Sannan ta rufe idonta domin ita ma ta samu ta yi bacci. Pedro. Tafiya yake na waƙa da bakinsa yayin da ya nufi gidan malam don ya je ya duba shi. Duk da yau kwana 2 da aka sallame shi daga asibiti. Tun kafin ya karasa karatun yaron da ke ƙofar gidan ya fara isa kunnensa. Sai ya rage sauran tafiyar tasa yana sauraron karatun. Badar, malam da ya hango shi ya kira fuska ɗauke da annuri. Ya tashi ya nufe shi, yana zuwa ya bashi hannu suka gaisa. Da alama jiki ya yi kyau, tunda har ka fara fita. A alhamdulillah, yara ne suka zo ɗaukan karatu. Karatu, kamar Kur'ani kenan ko? Ya tambaya, don karatun yana masa kama da Alƙur'ani, amma a wata ƙira'a ta daban. Eh, Ƙur'ani ne. Pedro ya kalli yaran sannan ya ce, idan ka gama da su za mu yi wata magana. In dai kai ke koyar da su, ni ma ina so na zama ɗalibinka kafin na koma ƙasanmu. Malam ya so saɓa sai yana kallon sa. Wannan ba matsala ba ce Badaru, amma izin ka nawa? Murmushin takaici yana sauke kansa ƙasa sannan ya girgiza shi kaɗan. Ko ɗaya ba zan iya kawowa da ka ba. Saboda bayan mahaifina babu wanda ya taɓa zaunar da ni ya koyar da ni wani abu da ya shafi addini. Ni kaina na san hanyar da nake rayuwa akan ta ta sha bamban da ta saura. Malam ya sake yin shiru. Idan ba za ka damu ba, ko za ka iya bani tarihin rayuwarka? Bai ɓoye masa komai ba da abubuwan da suka faru a rayuwarsa masu daɗi da aka san sa ya zayyane masa komai. Ciki har da sana'arsa ta da kuma dalilin dawowarsa garin. A ganinsa bayan Mudi akwai wani mutum ɗaya da zai iya yadda da shi har ta kai ga ya sanar da shi sirrin rayuwarsa. Wannan shi ne dalilin da ya saka na dawo garin nan. Ina so kafin na tafi na koyi wani abu wanda zai gyara duniyata da kuma lahirata. Malam ya ajiye zuciya bayan ya gama jin labarinsa. Amma a ganin ka wancan abokin naka zai ƙyale ka? Dan kawai ka bar gari na wasu kwanaki? Baka tunanin idan ka koma abin da ya wuce shi zai ci gaba da faruwa? Yi shiru. A ganin sa Lucas ba zai taɓa iya kashe shi ba. Zai iya min barazana ko raba ni da wani abu da na mallaka, amma ba zai iya kashe ni ba. Na san shi sosai. Malam ya yi murmushi. Babban abin jin daɗi a nan shine nadamar da kace ka yi ta sata kuɗaɗensu, kuma ka ce ka daina. Ina maka murna, sannan insha Allah ko ni ko Amina za mu riƙa koyar da kai Alƙur'ani da sauran littattafan addini. Fatan ka shirya ɗaukan darasi sabon ɗalibi na. Murmushi mai sauti yana gyaɗa kai. Kafin su ɗora karatun sai da malam ya ɗan bincika karatun da ke kansa. Da farko ya ce ya karanta Fatiha. Ita kam ta zo daidai ba wata tangarɗa. Haka Falaki da Nasu duk ya karanto su da ka ba wata tangarɗa. Amma da aka yi gaba nan aka yi ta samun matsalar. Ba wai bai karanta ba ne, rashin bibiyar karatun ya sa gaba ɗaya ya manta wasu ayoyin. Hakan ta sa malam ya ce daga farko za su fara. Ita matar taka bata iya girki ba ne? Amina ta cilla masa tambayar yayin da suke tafi a hanya. Bayan an kammala masa karatun, Amina ta fito da nufin zuwa ɗaukar ruwa. Abu ya ce da ita ta kawo Badar abinci kafin ta tafi. Daga jin haka ya ce a'a, baya jin yunwa. Hakan ta sa Malam Yakubu ya saka aka saka masa abincin a kula. Ya ce ya tafi da shi. Idan ya ji yunwa sai ya ci. Kasancewar gida zai koma ya sa hanya ta haɗa su da ita. Murmushi na jin tambayar da ta masa sannan ya ce, ba ta iya komai ba, shi ya saka ban taho nan da ita ba. Ta taɓi baki tana jinjina kai. Kina a cikin yaranka biyar akwai mata. Me yasa kika tambaya? Me kake da tufafin mata idan ba na ɗaya daga cikin su ka taho ba? Sata kallon ta yana sanya dariya. Dan sai yanzu ya gane dalilin da ya saka ta masa tambaya ko yana da aure. Eh, na taho da ɗaya daga cikin su. Kina a cikin 'ya'yan naka akwai wadda ta kai shekara 19?
Dariya ta kusa sabuce masa, musamman da ya kalli mamakin da ke kan fuskarta. Yaya za ta idan ya faɗa mata cewa mai rigar shekarunta 15, amma kuma ta fi ta girman jiki? Domin har tana da girma, duk da tana fama da jinya. Ka yi shiru, ta sake faɗi jin yayi shiru. Eh to, ta kai shekaru 21. Cik ta tsaya tana kallon sa. 21 dai. Ya gyaɗa mata kai. Ko kuma shekarunka nawa? 27 zuwa da 8. Yana faɗin haka ya ci gaba da tafiya. Sai ta bi bayansa da kallo tana lissafa shekarun nasa. Sai kuma ta bi shi da gudu tana faɗin, amma dai wasa yake mata ko? Har suka isa gidansa tana bin sa da tambayoyi. Shi kuma baya kasa amsa mata. Wasu ya amsa mata da gaske, wasu kuma cikin zolaya. Don a duk sanda za ta shiga mamaki nishaɗi take bashi. Ni bari na wuce, ta furta sanda suka iso gidansa. Me yasa za ki wuce? Ruwa zan je na ɗebo. Ba akwai tafi a nan ba? To ai ban sani ba ko za ka bani izini. Yi dariya yana girgiza kansa. Dama ai ba izini na kike tambaya ba. Yana gama faɗin haka ya buɗe ƙofar gidan ya shiga ya barta a buɗe. Akan gidan da ya shige ɗakinsa, kuma sai da ta tabbatar ya shige sannan ita ma ta shiga. Tana famfo ta cika bokitinta sannan ta ɗauka. Sai da za ta tafi sannan ya fito. Za ki dawo ne? Ta kalle shi, ta dawo ta yi me? Ai ruwan sau ɗaya ma ya isa. Wannan ma kaɗai ya isa. To sai gobe, zan zo ɗaukar darasi. Malam ya ce gobe zai yi tafiya. Don haka ke ce za ki koya min tun da baya nan. Darasi na me? Ta dawo masa da tambaya. Dan ba ta da masaniya akan komai. Ki je gida, malam zai yi miki bayani. Ta sake kallonsa sai kuma ta juya ta kama hanyar fita. Yana tsaye a gurin yana kallon ta, murmushi kwance akan fuskarsa har ta kulle masa, sannan ya koma ciki. Akalla yanzu ya samu wani abin yi mai amfani wanda zai rage masa wannan zaman banzan da yake. Don kullum ba shi da aiki sai game da kallo da kuma motsa jiki. Ba shi da wurin zuwa, ba shi da aikin yi. Kwanciya ya akan gadonsa yana sauke ajiyar zuciya. Idansa da zai limshe, fuskarta ta yi kutse cikin tunaninsa. Bai buɗe idon nasa ba, sai murmushin da ya faɗaɗa, domin baya so ya daina ganin fuskar tata. Kamar daga sama ya ji ƙaran abu a waje, hakan ya sa ya buɗe idonsa ya tashi zaune yana mamakin ƙaran me haka. Maimakon ya fita kai tsaye, ya fara yin shawarar ya duba footage ɗin kyamara da ke waje. Ya fara tabbatar da abin da yake faruwa. Tashi ya nufi table ɗinsa da yake ajiye kwamfuta ya buɗe ta. Sannan ya lalubo footage ɗin ya buɗe. A waje kuma mutum huɗu daga cikin yaran Guru, wanda kowa ya san cewa sun riƙa da ta'addanci, su ne suka hauro gidan Pedro sakamakon umarnin da ogansa ya ba su na ganin bayansa a yau. Alhamdulillah, to in tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 30. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciya da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.